Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. Barkamu da saduwa da ku a cikin Abun Mamaki kashi na uku. Jama'a masu kallon mu, wato wannan labari da zan kwararo muku da zafinsa da ɗumi-ɗuminsa da turarensa ba wai ya huce ba. Kuma a cikin wannan labari da zan ba ku, jama'a masu kallon mu, ni ganau ne da idona na gani, ba wai na ji ba ne, ba wai an bani labari ba ne. Kuma babu wani magi da zan barbada a ciki, babu wani gishiri, babu wani gyara, a yanda na gani a haka zan baku labari. Da fatan za ku zauna ku naɗa kafa ku gyara zama domin jin wannan labarin. Wato a wani gari ne da muka kai amarya. Shi a garin tun farko idan ka samu budurwa kana so, sukan yi tambayoyi a kanta. Ita wannan budurwar yar waye? A gidansu wato akwai kasalallu ne wanda ba su da aikin yi? Yaya iyayenta suke? Yaya yayyinta suke? A cikin danginta akwai masu noma? Akwai sojoji? Irin tambayoyin da suke yi kenan. Sannan yarinyar nan meye take yi? Tana aiki a gidansu? Tambayoyin da suke yi kenan kamun ma su zo su neman maka yarinya, har a ce an sa rana, har a ce ranar aure ya zo. Wannan da aka zo aka kai amarya, ko da muka kai amarya, bayan an tarbe mu mun zo da amarya guda ayyiriri, an ba mu abinci mun ci mun kwanta. Gari na wayewa aka zo aka kunkusa mana ƙofa. Salamu alaikum, salamu alaikum. Mun tashi aka buɗe ƙofa. Ina amarya? Ce ke tashi, gashi ana kiran ki. To ki zo in ji mamanku. Amarya ta sa babban mayafi ta je ta tsuguna ta gaishe ma, wai na kwana lafiya lau, ina gajiyawa gajiya. To gashi nan ɗauka. Tana juya me za ta gani sai tilin wanki. He, wanki ne cikin daro guda na musamman. Sannan aka ɗora mudun gari a kai da kuma mudun siga. Aka ce wai ta ɗauka ta je ta wanke, wai wannan wankin uwar miji ne. Eh? Na tsaya na yi shiru saboda magana na ya ƙare a wannan lokacin, kawai na tsaya ina kallon ikon Allah. Na ce jama'a ko haka kuke a wannan garin? Aka ce ƙwarai ko haka muke a wannan garin. Na ce duk wannan tilin wankin nan amaryan nan za ta wanke shi? Aka ce babu shakka ita za ta wanke shi. Na ce yana iya yiwuwa mu taya ta ta wanke shi? Aka ce a'a, ai wannan shine al'adarmu, ita za ta yi wannan wanke. Ai ba a nan ma aka tsaya ba. Na ce eh, ina jin ku. Ai idan ta gama na uwan miji, za ta yi na uban miji, za ta yi na yayyin miji, sannan za ta yi na ƙannen miji. Na ce ta babban buta cike da ruwa. Lallai kam. Wai babban magana na kwanciya faɗi, abun mamaki nono ya ɓace a ƙirjin budurwa. Kaman yaya? Aka ce wannan wanki haka za ta yi shi, shine al'ada. Na ce to jama'a aiki ya zo. Iyayen da muka tafi da su sun kasa magana, mu makaran kanmu mun kasa magana, haka muka tsaya. Kun san irin wannan ba a magana sai ku ji an ce ya bi wayan da suka kawo ta ne za su kashe mata aure. Muka ce to ke amarya sun kuya da wanki. Tunda ke zaki cici wannan wanki, mu kuma bari mu zama dafa miki abinci kan mu tattara namu ya namu mu yi gaba. Aka ce na ai babu wani maganan abinci. Wannan garin kwaki shi za ta sha da siga tana wannan wankin. Babu magana ɗan shinkafa shinkafa, ɗan kaza kaza, ina. Jama'a kuna jin wannan labari? Ku yi tunanin fa amarya ta gama ɗan jin daɗinta, ta gama ɗan lallinta, ɗan dilkanta, an ɗan gyaggyara jiki, an zo gidan miji an su ɗan shashafa zuma kana walƙi, kana zuwa kana direwa sai a tarbe ka da wanki. Sannan ma dan raina hankali ma har irin kamun kaza dinga yi. To kanwata in kin gama sai ni ko kuma ƙannin miji, anti in kika gama na mama sai mu. Wasu mugayen ma wai har suna ba mu labari, ai idan ma ba kwa son amaryar, tun ran da aka sa rana, tun lokacin za ku fara tara wanki. Hey! Abun mamaki baya karewa a duniya jama'a. Ni ban taɓa ganin irin wannan abu. Abun da ya bani mamaki, ya bani tsoro. Haka amarya ta sunkuya wankin nan, tana kuka tana wankin nan gagarin kwaki. Mu kuma aka kamo kaji aka ba mu muka dafa shinkafin mu jollof mai zafi zafi, muna aika muna ce masa sannu da aiki. Ya za mu yi? Haka tana wankin nan tana kuka, amma wallahi idan ni ne na rantse sai kowa ya gama taro wankin shi, wallahi ciwo na zai tashi. Ai wallahi ta zan bayana ne yake ciwo, wallahi ko motsi ba zan iya motsin komai ba. Ai wallahi sai an kai ni asibiti. Ina zan iya wannan wankin? An wasu irin wannan ba a ba da shawara, sai dai kawai ka ce to ki ya haƙuri, ya zaki, haka Allah yayi. Hafsat Zaki suna na, kuma nan zan dasa aya in sha kuna. Idan kai ne ko ke ne, me matakin da zaka ɗauka akan wannan matsalar ko zaki ɗauka akan wannan matsalar?